Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 27. Ya ce na tafi to. Na ce Allah ya kiyaye ya tsara hanya a dawo lafiya. Ya amsa min da amin, kana ya juya ya fita, ni kuma na raka shi da ido. Babu yacce ban yi ba kar hawaye su zubo min, amma ina marayan kuka na saki ina durƙushewa a kicin ɗin. Ubangijin da ke da iko da zuciyar kowanne bawa shi kaɗai ya san irin zafi da raɗaɗin da zuciyata ke yi a wannan lokacin. Haka na ci gaba da kukana ina gode wa Allah kafin in miƙe da ƙyar ina wanke fuskata cikin sink ɗin kicin ɗin. Kaina kuwa kamar zai tsage saboda azababben kuka, ga jikina da ke karkarwa kamar mai shirin kwantawa zazzaɓi. Abincin da na gama haɗawa na kwasa, sai dai na haɗe har da nawa na juya ci ciki don sam bana tunanin yau ɗin nan akwai abin da zai iya shiga cikina. Ai ko yunwa bana jin ta, bakina jinsa nake kamar maɗaci. Ina shiga ɗakin Iyam na ajiye mata abincinta, kallo ta bi ni da shi, mamakinta na gani na fes kamar ba wacce mijinta zai ƙara aure ba. Kuma saboda an fi so a ganna a ƙuntace har cewa ake Allah isa ba mugun abu na ƙulla ba. Ba ta taɓa ganin wacce za a wa kishiya take harkokin gaban ta ras ranar biki ba kamar ni. Na fito na kwala kiran su Rumana, Iyam ta leƙo ta shaida min ai duk da su aka tafi jiya. Ta faɗa tana ƙara min kallo gami da ƙara cika da mamaki. Ciki na koma na ajiye abincin nasu, kana na koma ɗaki. Ina shiga kuwa na tarar da wayata na ƙara, da sauri na je na ɗauka. Sai dai ganin sunan da ke kan sikirim ɗin ya sa ban ɗaga ba. Zan yo hayar 'yan daba, za mu zo gobe. Maganar ta Safiya a jiya ta hasko min kai, don haka kawai sai na mayar da wayar na ajiye. Na sani Safiya mai matuƙar damuwa da damuwa ta ce. Tana kira na ne don ta ji a wanne hali nake, to sai dai raunin da nake tare da shi ba zai bar ni in iya ɓoye halin da zuciyata ke ciki ba. Wanda ko da na faɗi akasin haka don ɓoyewa ba za a yarda ba, ƙaryata ni za a yi. Kuma ina tsoronta da ta ƙara tambayar adireshin gidana. Safiya na daga cikin mutanen da ke tabbatar da maganarsu idan sun faɗa. Ko bata zo da 'yan daba ba, tabbas zuwanta sai ya haifar da rashin jin daɗi. Sai bayan kiran ya katse na ga ashe tun kusan fitata take kira, miss call 10 har ta bar min. Na shiga message na duba saƙon da ta turo min. Babe, na kasa yin breakfast. Zuciyata ta ƙi yarda da cewa Nazifi ne zai miki kishiya. Dan Allah ki ɗaga kirana ki turo min da adireshin na gidanki. Yanzu haka ina shirin baro Lagos nan da awa 1 da 'yan mintuna. Zan shigo Kano, jirgi zan biyo. Kuma don girman Allah ki daina kuka, ki saki ranki. I am on my way. I am on my way to na zo na yi haukar da za a sa a fasa auren a yau. Girgiza kai kawai na ina sauke numfashi a fili na furta Allah ya sanyaya miki. Ina kwance na yi nisa cikin tunani Ummani ta kira ni. Allah sarki uwa, muryarta kawai ta shaida min a cikin damuwa take. Har ma take tambaya ta babu wata matsala ko, na ce mata eh babu. A nan na shaida mata masu tada hayaniyar gidan ma ba sa nan, jiya yaya babba ya zo duk ya kora su, sai dai ban sani ba ko an jima za su zo. Amma dai yanzu daga ni sai Iyam sai bakin ƙauye mutum uku da suka zo. Sai sannan na ji natsuwa ta samu a muryarta tana addu'ar Allah ya sa su tsaya can gidansu a yi bikin. Haka ta yi ta yi min hira tana ɗebe min kewa. Katin wayar ta ma ya ƙare kuma babu jimawa ta ƙara kira na. Wai har ta bayar an siyo mata katin 200. Haka muka ci gaba da wayar mu na shagaltu da labarin rayuwarta da take bani. Har sai da ta ji an fara yi mata warning, kana ta ce min za ta turo min Hindatu da Sa'adatu su zo su taya ni zama zuwa yamma. Sai su dawo. Na ce mata a'a kar su zo a samu matsala. Tunda su ma duk zuciyarsu a wuya take. Nan ta shiga nanata min cewa in ƙara haƙuri in kau da kai cikin maganganun nata masu kwantar da hankali da natsuwa. Haka muka yi sallama. Wajen 12 na rana gida ya fara cika da mutane. Ashe biki sosai Iyam ta shirya a matsayinta na uwar ango. Har sai da aka wangala gate. Waɗanda suka fara zuwa duk 'yan uwa ne irin na nesa sai jama'ar ta na tsohuwar unguwarsu. Kankace gabo gida ya ɗinke da hayaniyar jama'a, kai ka ce auren fari ne ko kuma za ta aurar da 'yar autarta ne. Da kanta ta zo har ɗaki na karan farko tun zuwanta a gidan. Ta ce na sako na taya ta karɓar baƙi.
'Ya'yanta su zo. Bayan fitarta na daɗa gyara jikina tukunna na fito. Tunda na sako ido yayo kaina, ni kuwa sai na mayar da komai ba komai ba kamar yadda mahaifiyata ta ce da ni. Don haka cikin fara'a da mutuntawa muka gaisa da mutanen da na samu a falon. Sannan na wuce ɗakin Iyam. Can na same ta suna ta hidima ita da muƙarrabanta. Na ce gani, me za a yi? Ta yi min nuni da kulolin abinci ta ce in ke zubawa ga plate ina kai wa baƙi. Kamar na juya na koma ɗaki ganin an raina min hankali. Amma haka na daure na shiga buɗe kulolin ina zuzzuba abincin. Alala ce da dambu aka yi, sai lemon zoɓo da na jinja. Idan na zuba kamar faranti 5 sai in ɗauka in je in raba kana in dawo. Hidimar baƙin nata dai ta dawo hannuna gaba ɗaya, ko kaɗan ban bar wani shaida da za a nuna ina cikin ƙunci da kishi a cikin zuciyata ba, ballantane a ji daɗin yaɓa min magana da za ta ɓata min rai ba. Don ina jin kuskus ɗin wasu, wai ba na son mijin dama, ko kuma akwai abin da na ƙulla, don haka banza nai da su kawai na ci gaba da sabgogina. Sai da lokacin sallar ƙarfe 1 kana na yakice na koma ɗaki. Sallah na shiga na yi na kishingiɗa ina huta, na gaji kam. Lubabatu suka shigo ɗakin ita da baƙi wanda ta rako. Matan abokansa ne da tun tasowarsu ta yarinta. Kuma ban yi mamakin ganin su ba, dama muna yin mu'amala da su ta mutunci tun a tsohuwar unguwarmu. Na tarbe su cikin mutunci, na sa Lubabatu ta kawo musu abinci, duk da ina fargabar kar Iyam ta hana. To da yake ta ga baƙin sun shafi ɗanta, sai ga uban abinci kuwa an hayo da shi sama. Mun yi fira da su, sun nuna min kulawa, kusan zan ce su ne suka taushe ni. Kusan cewa ma su ne zan iya cewa don su suka taushe ni. Kuma makasudin zuwan nasu kamar yadda makasudin zuwan nasu ba wai don Iyam suka zo ba, sun zo ne kawai saboda mazajen nasu kamar yadda suka ce. Bayan tafiyarsu Iyam ta ce na zo mu ci gaba da raba abinci ni da Lubabatu. Lokacin ƙarfe 2:30. A sannan ne Lubabatu ke labarta min ba a jima da ɗaura auren ba. Yanzu haka wasu har sun kamo hanyar dawowa. Furucin nata ya sa gabana ƙara jin matsanancin kishin Nazifi. Furucin nata ya sa gabana faɗuwa da ƙara jin matsanancin kishin Nazifi. Ina tsaka da rabon ne sai na ji an wa hannuna muguwar damƙa. Na kaikaito kaina wajen ganin waye, don har ga Allah zato na ma sa'an ta Aisha ne, 'yan neman bala'i da hana kwanciyar hankali suka dawo. Sai dai me, ware ido na yi, wa zan gani? Safiya na gani. Ban san lokacin da na watsar da kayan hannuna ba. Na ɗago gaba ɗaya na rungume ta cikin murna da jin daɗi, sai kuma kuka. Kamar dama jiransa nake. Bata ɗago kaina daga kafaɗarta ba, ta kuma kama hannuna za mu bar wajen bayan ta buga min wani uban tsaki da ni kaina sai da ya shige ni. Sannan ta ɗago ni tana cewa bara na sannan na ɗago kaina ina cewa da ita bara na ƙarasa rabon sai mu je. Wata muguwar harara ta zuba min tana cewa ke dalla, ke dai wallahi an yi asararriya. To idan kin ƙarasa Allah ya tsine mun. Lusarar mace kawai. Ina kallonta da murmushin ƙarfin hali na ce ba wani abu ba ne ba fa, ba wani abu ba ne, lokaci guda ne an yi an wuce wurin. Bara tsawa ta sakar min, ke dalla rufe min baki, idan ba ke dalla rufe min baki, idan ba su da hannun ɗauka to su mutu, ko kuma wanda ya tara su ya zo ya raba musu. Dama ga su nan duk kalar yunwa, mu je kina ɓata min lokaci. Ni dai daɗi duk ya cika ni, na ma rasa yadda zan kwatanta murnar ganinta. Safiya, ta yaya kika zo gidan nan? Maimakon ta bani amsa sai cewa ta yi, ina ne ɗakin ki? Ta yi maganar a zafafe. Ɗakina yana sama. Ta riƙe hannuna muka hau sama. Muna shiga ɗakin ta isa wardrobe ɗina ta ɗauko mayafi ta tillo min. Saka mu je. Mu je ina? Gidan yankan kai. Ta faɗa tana wurga min harara da ke bayyana tsantsar jin haushina da take yi.
Sai kuma ta kama faɗin, sha-sha-sha kawai mara aji. Mijinki zai ƙara aure amma saboda rashin ciwon kai ke ce da rabon abinci kuma sannan ba gayyarki ba. Ai wallahi ke banza ce ajin ƙarshe wacce ta rako mata duniya. To idan tunaninki wannan biyayyar aure ce? To idan tunaninki wannan ita ce biyayyar auren da kike magana, to gaskiya zubarwa da kai daraja ne da neman suna irin na jahilan mata. Su kansu waɗanda kika zage kina bawa abincin, kallon tafikal mahaukaciya kawai suke miki. Hannu na ɗora bisa kafaɗarta na ce, numfasa don Allah, ni wannan abun baya damuna, don haka ke ma kar ya dame ki. Ta tunkuɗe hannuna tana cewa to ni tana cewa to ita Jummai Cangal ɗin ta dawo ne? Na ganta a compound tana ta faman ba da instruction. Kallonta nake yi sosai yanda ƙwayar idon ta ya kaɗa ya jajir. Na sauke numfashi na ce, na faɗa miki ki daina kiranta da wannan sunan, ko don darajar auren ɗanta da ke kaina. Ta fusata ta ce, ki sa a yanka ni Jummai Cangal, ba zan fasa faɗa ba. Ta yi magana tana ɗaga kiran da ya shigo wayarta. Ta yi sallama tare da cewa na je Ummani. Shiru ne na ɗan wani lokaci kafin ta sake kallo na ta ce, insha Allahu Ummani ba za a samu wata matsala ba. Na ji faɗanki kuma ba zan saɓa daga nasihar da kika yi min ba. Amin ya Allah. Ta sauke wayar na ce, gidanmu kika je? Eh. Ta ce eh. Ta ce eh, da nake ta kiranki kika ki ɗauka saboda ga annoba na kiranki, sai na nemi waccan fat friend ɗin taki ta turo min nambar Ummani. Ke mai tausayi. Ke ni tsautsayi ne ma ya kai ki gidan nan, ba don haka ba. Ke ni tsautsayi ne ma ya kawo ni gidan nan, da ba don haka ba na zo garin nan ne? Da ba don haka ba ma zan zo garin nan ne? Kin ga kayan jikin nan nawa. Kin ga kayan jikin nan nawa. Sai da na kin ga kayan jikin nan nawa. Sai na je can zan sauya su. Dan na bacci ne, dan da na bacci na zo. Kin ga kayan jikin nan nawa sai kin ga kayan jikin nan nawa sai da na je can na sauya su. Dan da kayan bacci na zo. Hijabin mai aikinmu ne. Ina tashi na kirawo baba ya yankar min tiket. Jiya fa ban iya bacci ba Sa'ida. Na jima ina jinjina abun, sannan kamar BP na zai hau. Ummani ce ta yi min faɗa da nasiha, banda haka da tuni gidan nan tun shigowa ta an yi asibiti da kaf zuri'ar Nasifi. Da ma wadda ta zo taya murna. Ki kaɗai za ki rage, kuma ke ma ɗin ba zan bar ki ba sai na raunata ki. Ina murmushi na ce, ke dai ki yi haƙuri kam, wannan zafin zuciyar taki ya yi yawa. Kuma akan wata kishiya kike ɗaga hankali, ko da yake na ji daɗi ma ta sanadinki da ni da yake ko da yake na ji daɗi ma ta sanadinta Allah ya kawo min ke bayan rabuwar mu shekaru da ba doguwar magana na zo mu yi ba, saka hijabin ki mu je. Ba doguwar magana na zo mu yi ba, saka mayafin ki mu je. Wai sai cewa kike na saka mayafi na mu je, ina za mu? Kuma kin san ban tambaya ba. To me miji? Ai na faɗa masa Tifa ta yi awon gaba da kishiyar uwata. Za mu wuce asibiti tare da ke dubiya. In kuma baki yarda ba ki duba, ta faɗa tana nuna min mesar. Da gaske kam take ba sharri ta yi ba. Don ga amsoshin da ya dawo mata da su a gajarce, kamar yadda ita ma ta tura masa nata saƙon tana ba sa umarni. To ai ba na fita da mayafi, kowa ya sani. To ai ba na fita da mayafi, kin fi kowa sani. Miƙo min hijab. Ƙunshe ki da ake da hijab ya sa Ƙunshe ki da ake da hijab ya zama fast baby.
To yafa mayafi mu tafi. A tarihin amaryar Nazifi da na duba babu saka hijabi kwata-kwata idan za babu saka hijabi idan za ta fita a lamarinta, kuma auren Nazifi ba zai sauya ra'ayinta ba. In fact, ba macen da namiji zai iya juyawa ba ce kamar ni, ba macen da namiji zai iya juyawa ba ce. Ba macen da namiji zai iya juyawa ba ce a yadda ya so. And tana da mutunci, sai dai kawai tana da ji da kai. Duk na yi wannan binciken a kanta ne bayan gama wayarmu da ke jiya. Mun yi waya da ita, na karanta mata ba ni da hankali ko na misƙala zarratin. Har feɗe mutum ina iya yi kuma na gasa fatarsa. Kuma na gasa fatarsa nake sa a yi roman kaya. Kuma na gasa fatarsa nake sa a yi roman kayarsa ya ci. Don haka ta kiyaye ni. Don haka ta kiyaye taɓa wacce za ta shigo ta tarar a gidan. Dan gatanta a cikin gidan dan gatanta cikin gidan ya fi kaf abin da take takama da shi. Sannan ta shirya karɓar baƙin cikin gidan. Sannan ta shirya karɓar baƙin cikin gidan aurenta, don wanda za ta aura annamimi ne. Mayafin ta danƙa min muka fita, ina kallon ta baki sake. Iya ta rufe ƙofar ɗakin tana riƙe da hannuna muka sauko. Gabanin za mu fita falo Iyam ta shiga dakatar da mu da saurin murya. Gabanin za mu fita daga falon Iyam ta shiga dakatar da mu da saurin murya. Ni na juyo amma Safiya tsayawa kawai ta yi, shi ma kuma dan na tsaya ɗin ne na riƙo ta. Yam na isowa gare mu tana faɗin, "Ki kai ta ina? Ke kuma algunguma, gidan uwar wa za ki je?" Buɗar bakin Safiya za ta yi magana ne saurin saka hannuna na rufe mata baki. Dan na san za ta iya yaɓa magana da sai ta sa Iyam kusan kuka. Na yi ƙasa da kaina na ce, "Za mu je dubiya ne Iyam, amma ba daɗewa za mu yi ba." "To ba za ki ba, dawo." Safiya ta juyo ta fuskance ta. Algungumin mijin da take aure shi ya bata izini. Algungumin mijin da take aure ya bata izinin fita, bai kuma bata umarnin idan wani ya hana ta tafiya ta hannu ba. Raina ya ɓaci na ce, "Wai menene haka Safiya?" Ta ce, "Bata haife ni ba, kuma ba auren ɗanta nake ba." Kafin na ƙara wata magana ta fusge ni mun yi waje. Tunda muka fita bata tanka min ba har muka hau Napep. Ta ce masa Jan Bulo second gate. Ƙofar S Fari Beauty Salon ya ajiye mu. Muka shiga ciki, wajen ya yi matuƙar haɗuwa don su ne lamba ɗaya a wajen gyaran jikin mata. Babban wuri ne na gani na faɗa don suna da reshika a wurare daban-daban a faɗin Najeriya. Farashinsu kaɗai zai shaida maka gurin ba na ƙananan zuwan mata. Zai shaida maka ba na zuwan ƙananan mata ba ne. Sai dai duk rashin kuɗinka, idan aka yi maka gyaran sau ɗaya a wurin, ba za ka ƙara sha'awar zuwa wani wajen ba. Gwara ka ke tara kuɗinka ko da da 20-20 ne. Wurin nasu ba ɓoyayye ba ne, kana sauka second gate za ka hasko shagon nasu na kallon Haifa Furnitures. Da hannu Safiya ta tunkuɗa ni gaban mai wankin kan ta ce, "Don Allah wanke min kan wannan shashashar ya fita, yi masa designing ɗin da zai sa mai gida ya gigice." Mai wankin kan na dariya ta ce, "An gama ranki ya daɗe." Ni kaina sai da na yaba da gyaran da aka yi mun. Ashe haka kaina yake ban sani ba. Bayan an gama gyaran gashin aka yarfa min jan lalle da baƙi, hannaye da ƙafa suka fito shar da su. Duk wannan abin da ake, fuskar Safiya a ɗaure take har muka je wani shago a nan Rijiyar Zaki ta siya min dan ƙararren les da ya ji aiki a jikinsa irin wanda ake siyarwa a ɗinke da kuma shadda. Da mamaki na ga mun wuce asibiti, sai da muka je take gaya min za a yi min gwajin haihuwa ne. Ai ba ƙaramin daɗi na ji ba. Don dama tuni nake so na je asibitin a duba ni, amma ban san me zan ce wa Nazifi ba idan zan je, don san ba na son ne masa ƙarya. Barowar mu asibiti gidan wata antin da muka wuce. Nan ta zaunar da mu da yake mun jima ba mu haɗu ba, kuma ni kaina na ji daɗin zuwan nawa. Sam gaba ɗaya sai na mance da wani batun biki a gidana. A wannan zaman ne kuma muka yi hirar yaushe gamo da Safiya, har take shaida min ta samu aiki a babban asibiti. Na taya ta murna sosai.
Sai na ji ina ma ni ce a matsayin da take. Sai dai na riga na yi watsi da damata, na tarwatsa mafarkin Abba na. Ina mata maganar aure ta harzuka tana cewa ita da aure sai ta ga yadda rayuwar Nazifi ta ƙare. Ta yadda ta san Allah zai ci uban nata mijin tun a duniya kafin a je ga lahira. Ani ta shiga yi mata faɗa tana cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Amma 'yar nan fir ta ƙi amma 'yar nan fir amma 'yar nan fur ta ƙi ta ce ai tunda Nazifi ya zama ɗan bantan uba to kowa ma zai zama. Ni dai kawai nake cewa dan na rasa abin faɗa kam. Sai gabanin magariba kana muka yi haramar tafiya. Shi ma sai da na yi da gaske ta ga na miƙe zan tafi. Sanda muka koma gida 'yan taron bikin duk sun watse sai iya gayyarsu. Mutan Abuja ma da suka je ɗaurin aure sun dawo, su muka tarar a falon sama. Dan su muka samu a falon sama. Kuma Safiya bata bani damar tsayawa ba. Ta fusgi hannuna muka shige ciki duk da na ce mata bari na je na duba ɗakinsa na ga ko ya dawo na yi masa sannu da zuwa.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.